الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan maraice na Asabar wanda ya dace da 1 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1420 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 5 ne, 5 ga watan 2 shekara ta 2000 wato miladiyya. Babin da za mu tashi a kansa yau, babul hassi alal izdiyad min alkhairi fi awakhir al-umri. Babul hassi ala al-izdiyad min alkhairi fi awakhir al-umri. Wannan babi ne da ya ƙunshi zaburaswa, shine alhath, zaburaswa da kwadaitar da mutane alal izdiyadi, bisa ga yin daɗi, min alkhairi, cikin dangin ayyuka na alkhairi, fi awakhir al'umri, a ƙarshen rayuwar mutum. Kwanakinka suna raguwa, kana ƙara himma wajen ayyuka na alkhairi, har ya zanto mafi kyawun yininka wajen ayyukan alkhairi shine yinin da Allah ya karɓi ranka ciki. Abinda wannan babi zai karantar da mu kenan. قال الله تعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Ubangiji ta'ala ya ce, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Wannan kaman ƙarshe ne na ɗaya daga cikin ayoyin suratu Fatir. Farkon aya ko farkon zancen, Allah na cewa wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal aw lam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Wato waɗanda suka kafirta sakamakon su ita ce wutar jahannama, Allah tsare mu. La yuqda alaihim, ba za a zartar da karewar numfashinsu ba, fa ya mutu, ballantana su mutu su huta, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma su ba za a sassauta musu azabar wuta din ba. Inda a ce akwai mutuwa kila za su huta, amma babu mutuwa a cikin, suna cikin azaba mawlakanciya. Sai Allah ce kazalika najzi kulla kafur, kamar haka ne muke yin sakamako ga dukkan wanda yake mai yawan kafirce ma Ubangiji. Wa hum yastarikhuna fiha, su ɗan wuta suna ta raki a cikinta, suna kuka da kogi na a zo a taimake su, suna masu cewa rabbana akhrijna na'mal salihan, ya Allah fitar da mu, za mu je mu aikata aiki na gari, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wanda da muka rinka yi ba, yanzu za mu canja. Sai Allah ya ce da su awalam nu'ammirkum, shin ba mu rayar da ku ba, ma ya tazakkaru, gwargwadon lokacin da ya tazakkaru fihi man tazakkar, mai ɗaukan wa'azi zai iya ɗaukan wa'azi, mai tunani zai iya yin tunani. Shin ba mu rayar da ku rayuwa mai tsawo ba, wani adadi na kwanuka ko makonni ko watanni ko shekaru, irin gwargwadon yadda ya kamata mai ɗaukan wa'azi ya mutu ya ɗauki wa'azi tun kafin mutuwarsa? An sa nan eh lalle Allah ya rayar da mu wannan rayuwa mai tsawo. Tun kana yaro a tsumma ke faɗin mutuwa, ka girma an mace a gaban ka har ma kai rashin tsoffinka, amma baka shaida ta kana zuwa ba. Ai kowa ya san wannan, an ba shi lokaci wanda zai tunanin akwai mutuwa, an ba shi lokaci da zai tunanin ya bi hanya ta gari, ya bi manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waja'akum an-nadhir, ko mai gargaɗi ya zo muku. Idan wannan aya ya zanto cewa za ta goranta mana, ko kuma za ta ba mu ba, za ta goranta wa 'yan wuta, Allah fishe mu daga cikin su. Za ta goranta wa 'yan wuta cewa an tsayar da su, an rayar da su rayuwa mai tsawo irin wanda mutum ya kamata ya ɗauki wa'azi. Ashe ko da minti 5 ya rage maka a rayuwarka, ya kamata ka ribace shi kafin ya wuce. Da in ba haka mutum zai ji takaicin wuce masa. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa, wal muhaqqiquna, shi da masu bin diddigi yan kwakwaf cikin malaman tafsiri, ma'anahu suka ce ma'anar wannan zance, awalam nu'ammirkum 60 sana, shin ba mu rayar da ku shekaru 60 ba? Wa yu'ayyiduhu al-hadith alladhi sanadhkuruhu insha Allah ta'ala. Malai ce wannan fasara ta Abdullahi dan Abbas da waɗansu cikin malami masu bin diddigi, abin da zai ƙarfafa ta Hadisin da ambatansa zai zo nan gaba. Wato shi Abdullahi da Abbas da waɗancan malamai suna ganin rayuwar da Allah ke nufin ya rayar da mu gwargwadon yadda mai jin wa'azi ya kamata ya ji wa'azi, wato shekaru 60 kenan. Domin duk wanda aka rayar da shi shekaru 60, lalle an ba shi lokaci na dukkan tunanin da ya kamata ya yi, ya kamata ya yi tunani ya kammala, kawai ya yi imani ya yi aiki kafin ya mutu. Amma har shekaru 60 suka zo suka wuce ba tare mutum ya yi aiki ba na alkhairi, duk aiki na duniya ya riga ya sani, ya shiga can ya fita can, ya yi siyasa, ya nemi kuɗi, amma kuma bai bi Allah ba, kaga rayuwarsa ta tafi a banza ke. Wakila, a wani ƙaunin aka ce ma'ana 18 sana. Waɗansu malamai suka ce wannan rayuwa da Allah ke nufi ya rayar da mu irin wanda mai ɗaukan wazi ya kamata ya ɗauki wazi shine shekara 18. Wakila 40 sana, wani kaunin aka ce shekaru 40 ne. Qala al-Hasan, wanda ya faɗi wannan magana shine al-Hasan al-Basri wal Kalbi wa Masruq, duk wannan suna cikin manyan malaman tabi'ai. Wa naqala an Ibn Abbas aidan, haka an karɓo irin wannan magana daga Abdullahi dan Abbas. Wa naqalu, waɗansu malaman sun ciro wata riwaya, sun ruwaito wani zancen cewa anna ahlal Madinati kana idza balaga ahaduhum 40 sanatan tafarraga lil ibada. Ɗaya daga cikin su idan ya shekara 40 to sai ya daina komai na duniya kuma ya shagaltu da ibada. An gane ku? Wakila, wani ƙauna aka ce huwal bulugu, wannan zamani dai shine balaga. Ma'ana dai wannan shine zantukan da malamai suka yi dangane da fassara wannan aya. Ko mu ce shekaru 60 ake nufi, ko mu ce shekara 18, ko mu ce shekara 40 kamar yadda wannan ya nuna, ko mu ce a shekarun balaga. Dukkan wanda ya kai shekarun balaga ai an riga an rayar da shi rayuwa mai tsawo. Shekarun balaga kuma shine shekaru 15. Duk wanda shekara 15 ko minti 5 ya karu a kai, ai minti 5 ya isa kai kalmar shahada, kai imani, ka gyara akida. To sai baka yi ba, ai an riga an gama baka hanzari. To balantana wanda bayan 15 an kara masa wata 15 da wata 15 da wata 15, kaga ai ya samu da yawa kenan, har ya kai 60 kenan. To kaga wannan ya samu da yawa gurgurdan yadda an rayar da shi, ya kamata mutum ya ɗauki wa'azi. Abinda dai waɗannan maganganu na malama suke nufi, mutum dai ya yi amfani da lokacinsa tun kafin mutuwarsa. Kar ka jinkirta aikin yau ka ce sai gobe, wannan bai dace ba ko alama. Ka ji waɗansu daga cikin mutanen Madina, har Imam Malik ma ya ce haka na samu malamai a cikin garin Madina. Idan mutum yana shekarun balaga shekaru 15, to shikenan yana yin ibada, yana neman kuɗi, yana yin ibada, yana fatauci. Da ya kai shekaru 40, in kuɗin ma sun samu, in ba su samu ba, in aiki ya samu, in bai samu ba, dan abin da ya tara sai ya tsaya kuma ibada kawai zai ya ce ai kuma duniya ta riga ta kare, shekaru 40 ko bai rage mu a cikinta, sai himma dan lahirarsa. Ko wani aiki ke zai dakatar sai gwargwadon yadda zai ci abinci. Inda yana full time a wajen aiki sai kuma part time yadda zai riƙa samun dan abin da zai ci abinci dai ya rayu, amma kawai sai a shigarta da ibada kuma dan an kusan tafiya kabari. Dukkan wannan na nuna mutum ya himmatu wajen ayyuka kenan na alkhairi. Wa qaluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ja'akum an-nadhir, qala Ibn Abbas wal jumhur. Abdullah dan Abbas ya faɗa shi da mafi yawan malaman tafsiri, su ne al-jumhur bi dhammil jim. Yace huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, mai gargaɗi da Allah ya ce wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku shine manzon Allah. Wa qila, a wani kaulin suka ce ash-shaybu, furfura kenan. Qala huwa Ikrima, mai wannan zance shine Ikrima maula bin Abbas, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. Wa Ibn Uyayna, haka Sufyan ibn Uyayna, ɗaya daga cikin tsaraiku Imam Malik ibn Anas, wa gairuhuma, da waɗansu su cikin malamai. Malai ce wallahu a'lam. Ko dai ya ce wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ɗin nan shine manzo da aka turo muku, ko a ce wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ɗin nan shine furfura, domin duk wanda furfura ta fito a kansa alama ce ta cewa to kuma ya yi hawa ya fara gangara ke. Da haka sai mutum ya yawaita ayyukan alkhairi. Amma dai zance dai wanda yake mafi ƙarfi, an-nadhir din dai yana gaskatuwa ne akan manzo da aka turo, wa ja'akum an-nadhir. An gane ko? Domin ko da mala'iku tambayar da za su yi wa yan wuta kenan a cikin wuta, alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Kaga nadhir cikin wannan aya kowa ya da shine malam mai wa'azi, wato abin da ainihin manzo da aka turo. Da kuma wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, wannan ma an yadda cewa wani abin da ake nufi da nadhir shine manzo. To a nan gurin ma sai mu ɗauke shi akan wannan. Wa amma al-ahadith, amma hadisai da suka zo cikin wannan babi, fal awwal an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. رواه البخاري.
Wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira, Allah shi kare yarda a gare shi. Shi kuma ya jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana manzon Allah ya ce a'zara Allahu ila imri'in, Allah ya yanke hanzari, ya yanke hanzari, ya yanke ta cewa ila imri'in zuwa ga mutumin da akhara ajalahu, Allah ya jinkirta masa ajalinsa hatta balaga 60 sanatan, har ya kai dan shekara 60, an riga an gama yanke masa hanzari. Ma'ana idan ya mutu baya da abin da zai faɗa ma Allah, matuƙar bai je da imani ba da aiki na gari, shi da kansa zai nuna wuta ce ta cancanta a kansa, shi da kanshi zai gane bai cancance shi ga aljanna ba. Shekaru 60 komai kayan a rayuwar duniya, addini ne kawai kaki, ko ina an gayyace ka kaje akan kari, addini ne kawai baka je harkar addini kan kari ba, komai baka jin kunya da kanka a wurin, amma wai kana jin kunya da kanka cikin harkar addini, ka ce ka zama ustazu shekara 60, to me rage zaka kuma? Ba abin da zaka faɗa Allah gobe kiyama. Manzo Allah ya ce hakika Allah ya yanke hanzari, ba hanzarin da dan adam zai faɗa, shi da kansa zai yarda cewa wuta ce ta cancanci ya shiga. Bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Bari dan adam shi kansa mai kafawa kansa hujja ne gobe kiyama, ko da ya gabatar da hanzari daga ƙarshe sai ya janye ya ce kai gaskiya fa manzo ya zo ne ban yadda ba, gashi san ai qalu bala qad ja'ana nadhirun, sai hakika manzanni sun zo, fa kazzabna, sai muka karyata, wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay'in, Allah bai taba saukar da wani sako ba, muka karyata muka kiyarda. Kaga shine balal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Qala al ulama, waɗansu daga cikin malamai suka ce ma'anahu, ma'anar wannan hadisi, lam yatruk lahu udhran, Ubangiji ba zai taba ƙyale wa dan adam wani, bai bar wa dan adam hanzari ba, bai bar masa ta cewa ba inda har ya rayu shekara 60. Iz amhalahu hadhihi al-mudda, yayin da ya rayar da shi wannan mudda, wannan lokaci mai tsawo. Yuqalu, a larabci akan ce a'zara ar-rajulu, wani ya ba da uzuri ko ya yanke uzuri, idza balaga al-ghayata fil uzri, idan mutum ya kai makura wajen ba da uzuri. Ashe a nan gurin makura wajen ba da uzuri ake nufi, amma dai in dai ba da uzuri ne ko da a daraja ta farko ne, kamar yadda muka faɗa, daga lokacin da ka kai shekarun balaga ka fara mafarki, ko minti 5 suka biyo baya gwargwadon yadda zaka iya aƙida, kuma ga malamin da zai karanta ba kai ba, baka da hanzari gaban Allah. To balantana wanda ya rayu shekaru 20, balantana wanda ya shekaru 30. Ma'ana dai uzuri na ƙarshe shine shekaru 60, tunda galibi akan samu waɗansu waɗanda jikinsu na da kyau za su kai har shekara 60 da sauran ƙarfinsu. Zai kai har shekara 60 kuma a lokacin ka an ɗora masa aure da budurwa, kaga har yanzu da sauran ƙarfinsa kenan. Akan samu masu wannan, wani kuma yakan kare tun kafin a kai 60 ya karya, duk fulfula ta fito ta ko ina, ya rankwafa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wani kuma zai kai shekara 60 haka. Ma'ana dai ƙarshen uzurin da Allah ke bayarwa ya yanke wa mutum hanzari shine shekara 60, amma mafi daraja ta ƙasa kuma shine shekarun balaga. الثاني حديث نبي cikin wannan babi an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. Abdullahi dan Abbas ya ce kana Umar radiyallahu anhu yudkhiluni ma ashyaq Badr. Umar dan Khattab ya kasance yudkhiluni, yana shigar da ni ɗakin shawara, ma'a ashyaq Badr, tare da dattijai da suka halarci yaƙin Badr, tare da shehuna da suka halarci yaƙin Badr. Fakana ba'dhum faka'anna ba'dahum wajada fi nafsi, sai gashi kamar wani ɓangare na cikin su wajada fi nafsihi, ya samu fushi a zuci. Dan me Umar dan Khattab zai kira mu ɗakin shawara, mu dattijai gema gema da mu, kuma sai kira Abdullahi dan Abbas, yaro matashi saurayi dan shekara 20 ko ƙasa da haka da kaɗan ko sama da haka da kaɗan, dan me zai zo ya kira shi mu shawara tare? Wajada fi nafsihi, wato mutum idan ya yi fushi kenan. Faƙala sai wannan sashi cikin sahabbai ya ce lima yadkhulu hadha ma'ana wa lana abna'un mithlu, dan me wannan zai shigo tare da mu, ana maganar dattijai waɗanda kwakwalwarsu ta nuna wajen gogayyar duniya, sai za a shigo da wannan yaro matashi, walna abna'un mithluhu, muna da ƴaƴa kusan kusan samun bar su gida mu kawo su ba. Faqala Umar, sai Umar ya ce innahu min haythu alimtum, Abdullahi dan Abbas fa kun san daga inda ya fito. Me yake nufi? Ku gane zancen sa kenan. Innahu min haythu alimtum, daga inda kuka sani yake.
Daga gidan annabta, yana cikin Ahlul Bait. Ba babansa shine Abbas ba? Abbas ibn Abdul Muttalib, ma'ana babban annabi ne, baban Abdullahi dan Abbas. Da Abdullahi dan Abbas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene ba dan wani dan kani ba? Ma'ana innahu min haythu alimtum. Kenan yana cikin me? Yana cikin gidan annabta ba ku sani ba. Waɗansu malaman suka ce haka. Waɗansu malamai suka fassara shi da cewa min haythu alimtum, ai kun san irin yadda annabi yake tare da shi tun yana ɗan yaro kankare yake zuwa gidan annabi ya kwana, dole ya haddace wani abu na hadisan da babu wanda ya sani sai shi. Haka ko aka yi, ko da kiyamun lailin dare a fayyace cikin waɗanda suka rawaito daga manzon Allah akwai Abdullahi dan Abbas. Ko hadisan da ba dan shi ya rawaito ba da ba za a sani ba. Ya je mabarta gidan annabi wata rana da daddare. Mabarta shine ka je gida kwana. Da ya je kwana wajen Maimuna, khala ɗinsa ce, wato ƴar uwar mahaifiyarsa ce. To kuma ranar manzon Allah na ɗakin ta. To kuma shimfiɗa ɗaya ce a ɗakin, tabarma ce guda ɗaya. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka shimfiɗa tabarmar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Maimuna suna daga nan rabinta, Abdullahi dan Abbas kuma an bar masa rabi, shi kuma yana kwance. Abdullahi dan Abbas ce ido na biyu ban yi barci ba. Can cikin dare ya ce manzon Allah sai ya farka daga barci. Yana farkawa daga barci sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan. Sai dai ƙarshen Ali Imran, wato wajen aya 11 ko 12, har ƙarshen faɗin ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yace wannan yayi yana zaune bayan ya farka. Yace daga nan sai ya tashi, ga wata salka da ruwa a ciki, sai je ɗebi ruwan sai ya yi alwala. Yace sai ya zo sai ya raka'a biyu, ya sake raka'a biyu, ya sake raka'a biyu, ya sake raka'a biyu, ya sake raka'a biyu, biyu sau biyar nawa kenan ba goma ba? Yace sannan sai ya tsaya. Yace sannan kuma sai ya zauna sai ya ɗan kishin gida, sai kuma alfijir ya keto, sai ya tashi ya raka'a biyu, sai kuma ya ɗan kishin gida, sai kuma can da aka jima Bilal ya zo cewa annabi lokacin ikama yayi, sai aka tashi. Wai so ke haddace mai annabi ke cikin dare. Kaga sai gumi mai alheri ke. Ka gano alheri. Ka gano alheri don ka faɗa mutane alheri. Wannan hadisi yana nan cikin Bukhari, kitabut tafsir, wajen abin nan, cikin tafsir suratu Ali Imran. To kaga Abdullahi dan Abbas kenan yana da matsayi, ya je tare da annabi. A wata ruwaya kuma ya nuna da annabi ya tashi yana yi shi sai bi sallah. Sai ya tsaya a hagun din annabi, sai annabi ya kama, sai ya dawo da shi damansa. Dan a nuna ashe idan kuna sallah kai da mamu, liman na hagu, kai ko mamu kana mai kana damar liman ba a hagun din sa. Sannan kuma ana yin sahu da yaro ko da bai balaga ba, don lokacin Abdullahi dan Abbas bai balaga ba. Ashe yaro dan ya zo za a iya yin sahu da shi ko da bai balaga ba, inda ya zama mai zai shekara 7, 8, wanda in ya fara sallah ba zai daina ba, yana da hankalin da sai an gama zai tafi harkar gabansa, zai iya shiga sahu, zai iya shiga ko ina a cikin sahu, ba za a kore shi ba. Ba a ce kai kuma sahun baya ga na yara, ba wanda yake sahun yara daban na manya daban, sahun mata daban ne na maza daban. Amma maza duk ɗaya ne da yara da manya duk ɗaya ne. Sai dai in yaro wanda yake mai wargi ne zai fara sallah an yarka ɗaya kuma ya shiga harkar wasan sai an jima dawo ya ci gaba, kaga wannan ba za a bar wannan waje ba saboda sai a matsayi har ya je can baya ya samu irin nasu na masu wasa. Amma matuƙar yana da hankalin da za a gama sallah da shi, to ba bambanci tsakanin yara da manya a cikin kowane sahu. Haka sunnar annabi. Kun gane wannan magana? Yace innahu min haythu alimtum. Shi fa Abdullahi dan Abbas daga inda kuka sani ne yake. Abdullahi dan Abbas ce fa da'ani zata yau, sai wata rana Umar ya kira ni, fa adkhalani ma'ahum, sai ya shigar da ni ɗakin shawara tare da su. Fa ma ra'aytu annahu da'ani yawma idhin illa liyuriyahum. Yace wallahi bana tsammanin ya kira ni dan wani abu face dan ya nuna musu matsayina. Qala, ya ce ma taquluna fi qawli llahi idza jaa nasrullahi wal fath? Umar dan Khattab kenan ke tambayar waɗannan dattijai wanda suka je yaƙin Badar. Ma taquluna fi qawli llahi, me kuke faɗa cikin faɗin Allah ta'ala idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasarar Allah ta zo da kuma fatahi ko buɗi? Fa qala ba'dhum, sai wani sashi na cikin su suka ce umirna nahmudullah wa nastaghfiruhu, an umarce mu ne mu gode wa Allah, mu yi istighfari, mu nemi gafararsa. Idza nasarana wa fataha alaina, in ya taimake mu ya kawo mana buɗi. Wa sakata ba'dhum, wani sashi kuma cikin su suka yi shiru, falam yaqul shay'an, ba su ce komai ba. Fa qala li, sai Umar ya sake cewa da ni, Akazalika taqulu ya ibn Abbas, ya kai Abdullahi dan Abbas, kai ma haka kake faɗa? Fa qultu la. Abdullahi dan Abbas sai na ce a'a. Qala, sai ya ce, fa ma taqulu, to kai me kake faɗa dangane da tafsirin wannan aya? Qultu, ya ce sai nace, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a'lamahu lahu. Wannan sura gaba ɗayanta ajalin manzon Allah ne, Allah ya sanashe shi, ya ba shi labarinsa cewa gashi nan dab da zuwa. Domin idan nasarar Allah ta zo aka samu fatahi, mutane su shiga addini tawaga tawaga, aikin manzo ya riga ya kare, sai kuma ya tattara kayan sai bar duniya kenan. Yace wannan sura tana ɗauke ne da makokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Umar ya ce, idza jaa nasrullah wa zalika, qala ya ce kai, idza jaa nasrullah wa zalika alamatu ajlika. In dai kaga nasarar Allah ta zo bayan da ana cikin matsayi, yanzu nasarar Allah ta zo, to kai annabi wannan alamar ajalinka kenan ce ta zo. Dan haka me zaka yi a ƙarshen rayuwarka? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fa qala Umar radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya ce, sai Umar dan Khattab ya ce, ma a'lamu minha illa ma taqulu, wallahi ni ma ban san wata fassara game da wannan sura ba sai abin da kake faɗa ya kai Abdullahi dan Abbas. Wato abin da yasa Umar ya haka dan ya zo na musu matsayin Abdullahi dan Abbas wajen kaifin fahimta da kuma sanin Alqur'ani mai girma. Kuma in dai mutum da Allah ba shi kaifin fahimta kuma da sanin Alqur'ani mai girma, ko da shekarunsa ba su kai a dama da shi ba, matsayinsa na ya san wani abu da littafin Allah zai sa dole a dama da shi. An gane ku? Sannan kuma a take hadisin na nuna mana abin da aka kulla babi don shi, shine yawaita ayyukan alkhairi a yau a ƙarshen rayuwa. Nan ma gashi Allah da ya kawo labarin makokin manzon Allah sai ya ce yawaita mai tasbih, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. الثالث حديث نوع عن عائشة رضي الله عنها قالت، أن كربو عائشة أم المؤمنين الله يقال ذلك ما صلى رسول الله صلاة، ما صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. متفق عليه. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wata sallah ba bayan an saukar da idza jaa nasrullahi illa yaqulu fiha, face sai ka ji ya faɗa a cikin wannan sallar tasa, ya ce mai subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Tunda Allah ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tun daga nan annabi babu yanda za a iya sallah sai ya haɗa waɗannan ababen guda uku, ga tasbihi din, ga hamdala, ga kuma wato koma ga Allah kenan. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, zai faɗi tasbihi, zai hamdala, kuma zai godiya, zai nemi gafara shi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a wata riwaya da ke cikin Bukhari da Muslim kuma an hade daga Aisha din, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, yakan yawaita fada a cikin ruku'insa da sujjadarsa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Tace ya ta'awwal alquran, yana fassara alqur'ani. Ya ta'awwal alquran, yana fassara alqur'ani, yana fassara me kenan? Yana fassara fasabbihi bihamdi rabbika. Domin da ya ce subhanaka allahumma rabbana, kamar ya fassara fasabbih a aikace. Da ya ce wa bihamdik, kamar ya fassara bihamdi rabbika. Da ya ce allahumma ghfirli, kamar ya fassara wastaghfirhu. Shine ma'anar ya ta'awwalul qur'an, yana fassara alqur'ani a aikace sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan sai nuna mana faɗin wannan subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik yana cikin azkar da ake yi a cikin ruku'i, sannan yana cikin azkar da ake yi kuma a cikin sujada. Annabi na yansa cikin ruku'i, yana yansa cikin sujada. Ma'ana ya ta'awwal alquran, abin da take nufi da ya ta'awwal alquran, ya amalu ma umira bihi fil qur'ani fi qawlihi ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Tana nufin yana aikata abin da aka umarce shi da shi cikin alqur'ani, cikin faɗin Allah ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wa fi riwayatin li Muslimin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukthiru an yaqula qabla an yamut. A wata riwaya ta Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita faɗa kafin ya mutu. Me yake yawaita faɗa? Subhanaka allahumma wa bihamdik Astaghfiruka wa atubu ilayka. Qalat Aisha, Aisha tace: qultu ya Rasulullah, ma hadhihi alkalimat allati araka ahdathtaha taquluha? Aisha tace: ma hadhihi alkalimat, waɗannan wani irin kalmomi ne, allati araka, ma hadhihi alkalimatu allati araka ahdathtaha, waɗannan irin kalmomi ne da na ga kwanan nan ka farar da su? Wato ya nuna ba a farkon rayuwarsa ya rinka yi ba, a yau sai rinka yi a ƙarshen rayuwarsa. Waɗannan irin kalmomi ne da na ga ahdathtaha, ka farar da su kuma yanzu, wanda da ba su ka yi ba, yanzu ku gashi taquluha, kana yawan faɗar su. Kana sai ya ce: ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha. An sanya mun wata alama ta cikin al'ummata, da na ga wannan alamar to in ci gaba da faɗar su. Shi yasa da bana faɗa, sai da alamar ta zo sai na ci gaba da faɗa. Menene alama? Nasrullahi wal fath, shine nasarar Allah da kuma fatah. Ko fassara shi akan fatahu Makka, ko fassara shi akan dukkan wani fatahi da aka yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sa an yi fatahin Makka, kuma an yi fatahu Khaybar, an buɗe wato garin Khaybar ke. Mun fahimci wannan da kyau? Ma'ana idza ra'aytuha qultuha, idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura. Ya karanta wannan sura har ya zuwa ƙarshen ta. Wa fi riwayatin lahu: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukthiru subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. فقال: أخبرني ربي أني سأرى علامة في أمتي. A wata riwaya kuwa cewa akai annabi yana yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Idan kuka lura, lafazzan suna sha bamban, amma ko ma'anar duk ɗaya ce. Kaga lafazin farko subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Lafazi na biyu subhanaka allahumma rabbana, an ƙara kalmar allahumma, rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Da aka zo wani lafazin fa na uku, sai aka ce subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Duk dai ma'anar su ɗaya ne, sai dai wannan lafazin na uku ya ƙara kawo kalmar wa atubu ilaika wanda babu ita a cikin wancan da na farko da na biyu. Kun fahimci wannan da kyau? Ya kawo wa atubu ilaika. Faqala, wato wannan kuma lafazin na yanzu na huɗu kenan za mu ce subhanallahi wa bihamdihi. Kaga wannan kuma karin wa bihamdihi ana, wato a yawan wa bihamdika sai aka ce me? Wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Shi ma gashi an kawo kalmar tauba kuma a ciki. To abin da wannan ke nunawa, idan lafuzza sun zo daban-daban kuma kowanne ya zanto ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda kai yayi. In ka ga dama kai wannan, in ka ga dama kai wancan, duk dai ma'anar su ta yi. Kowanne in ɗaya mutum ya ɗauka yayi ta yi iyakacin rayuwarsa, ba a cewa yayi kuskure. In ko mutum ya samu ya haddace duka, ya wannan ya wannan, yanzu idan an jima ya wancan, wata rana kuma ya wancan, wata rana ya wancan, to wannan shi aka fi so. Ina fata kun fahimta. Yana yawan faɗan subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Fa qala, sai ya ce: akhbarani rabbi anni sa'ara alamatan fi ummati. Ubangiji na ya bani labarin cewa akwai wata alama da zan gani cikin al'ummata. Fa idza ra'aytuha akthartu min qawli subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Idan na ga wannan alama to sai in rinka yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Faqad ra'aytuha, ya ce hakika ko na ga alama, da haka yanzu sai nake yawan faɗa. Idza jaa nasrullahi wal fatahu, fatahu Makka, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. الرابع, حديث na huɗu cikin wannan babi, an Anas radiyallahu anhu qala: inna Allah azza wa jalla taba al-wahya ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qabla wafatihi hatta tuwfiya, wa akthara ma kana al-wahyu yawma tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muttafaqun alaihi. Anas dan Malik yake cewa inna Allah azza wa jalla taba al-wahya, Ubangiji ta'ala ya bibitar da saukar wahayi kan manzon Allah tun daga lokacin da aka fara saukar masa aka ci gaba da saukarwa, sai dai wata rana a yi bashi ko kwana ɗaya ko biyu ko sama da haka ko wani abu, amma dai wahayin lam yanqati kulliyan, bai yanke bai yankewa ta gaba ɗaya har ya zuwa yaushe. Yace Allah ya bibitar da wahayi bisa ga manzon Allah qabla wafatihi, kafin mutuwarsa, hatta tufiya, har zuwa lokacin da ya mutu. Wa akthara ma kana alwahyu, mafi yawan wahayin da aka saukarwa da annabi ya kasance ne yawma Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine ranar da annabi ya bar duniya, ranar ne wahayi ya fi yawan sauka a kansa. Wato domin a nuna dan idan wahayi ya sauka mai aiki da shi ba aiki ba?
Aiki.
To kenan dan a nuna ashe wannan abin da fikihun da ke cikin hadisin da Imam Nawawi ya kawo a wannan babi, abin da yake so ya nuna mana ma'ana dai ashe ko da a rana ta ƙarshe ana so ka yawaita aiki, dan Allah ya saukar masa da wahayin nan dan yayi aiki, kuma aikin da annabi zai da yawa, in ma dai samu damar aiwatarwa, in ma samu damar wa'azantarwa, duk wanda ya dai ba ya aiki da shi ba. To ko tunda aiki ne zai kuma gashi har ranar da zai mutu, a shikenan har ranar mutuwar ka ana sai in ka samu dama aikin alkhairi ka kai jinkiri. Wato kana ƙara matsa kusa da kabari, kana ƙara himma akan ayyukan alkhairi. Kar ka ɗauka cewa na yi jiya, na yi shekaran jiya, shekaru nawa ina abu kaza. Kar mutum ya ɗauka haka, ya ɗauka dai kullum yana son ya ƙara lullunkawa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Al-khamis, hadisi na biyar a wannan babi, an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yub'ath kullu 'abdin ala ma mata alaihi. Jabir dan Abdullahi ya ce daga manzon Allah, manzon Allah ya ce yub'ath kullu 'abdin ala ma mata alaihi. Za a tayar da kowane bawa gobe kiyama akan irin abin da ya kasance a kai. Ashe wannan ke nuna mahimmancin ƙarshen rayuwa, abin da mutum ya mutu a kai, a kan shi za a tashe shi. Ma'ana ko da rayuwarsa da ya mai tsawo shekaru 50 ya yi taɓarna, sai Allah ya arzuta shi tuba a kwanaki 5 ɗin ƙarshe, har ranar da zai mutu duk yana salihin bawa. To ba a izina da shekara 50 ya yi barna, wannan tubar ta kankare duk abin da ya na shekara 50. Haka inda mutum zai shekara 50 yana aiki, wal iyazu billah, Allah tsare, kwana ukun ƙarshe sai mutum ya yi barna, kuma ya zanto ranar da zai mutu ranar ya mutu yana kan wannan barnar, sai a tashe shi kan masu irin wannan barnar ranar tashin kiyama. Shine ma'anar wannan hadisi, yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi. Shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullah da Mas'ud ko inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-jannati hatta ma yakunu bainaha wa bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli al-jannati fayadkhuluha. Abinda dai ake kallo na mutum shine ƙarshen mutum, ƙarshen abin da ya aiwatar. To ya Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Babun fi bayani kasrati turuqil khairi. Tunda a can babin da ya wuce baya babi ne da yake zaburaswa wajen yawaita alkhairi, musamman idan mutum na dab da kwanakin ƙarshe. To nan kuma za a faɗa mana hanyoyin ayyukan alkhairi din. Babun fi bayani kasrati turuqil khairi, babi da zai bayyana maka yawan hanyoyin ayyuka na alkhairi. Wato hanyar alkhairi ba karama bace ba, suna da yawa hanyoyin. Idan baka samu daman yin wannan ba sai kai wancan, in baka samu daman yin wannan ba kai wancan. Haka ake buƙata bawa kar ya ƙyale dai alkhairi sai ta wuce shi. Qala Allah ta'ala wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Wa qala ta'ala wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wa qala ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Wa qala ta'ala man amila salihan falinafsihi. Wal ayatu fil babi kathira. Aya ta farko Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Dukkan abin da kuka aikata min khairin na dangin alkhairi ko yaya yake, ko min yawansa ko min kaɗan ɗinsa, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne game da shi. A shekar ku raina alkhairi ɗin ke, kar ka ce dole sai kaza, sai ka duba ka ga menene ake, ka yawaita alkhairi ɗin. Kar ka ce dole sai nau'i iri kaza za ka yi ta yi. Idan ka yi wannan nau'in kuma sai ka yi wancan nau'in, kuma sai ka yi wancan nau'in, sai ka yi wancan, sai ka yi wancan, baka san wanne ne Allah zai karɓa ba. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah, dukkan abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya san da shi. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, dukkan wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi. Allah ba zai manta da wannan abin ba, zai kawo maka. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ko da gwargwadon ƙwayar komayya mutum ya aikata na alkhairi ya ishe mu hisabi, inji Allah, sai mun kawo shi an yi hisabi. To balantana abin da ya fi haka yawa. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce man amila salihan falinafsi, Wanda ya aikata aiki na gari to fa dan kansa ne, ba wai Allah ya yi wa gata ba, kansa ya wa gata. Allah mawadaci ne ga aikin bayi, ba ruwan shi da aikin bayi, ko sun yi ko ba su yi ba, ba wai sai sun yi ba ne ya zama ilahu. In sun yi tawaye ko kuma a ce an ƙwace ilahantakar, yana nan a ilahu tun kafin ya halicce su. Wa sayazallu ilahan ba'da khalqihim. Shine huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine awwalun bila bidaya, akhirun bila nihaya kenan. Na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe, subhanahu wa ta'ala. Shi dama can sunansa alganiyu tun kafin ya halicci bayi, ba sai da ya samar da bayi ba ne sannan gina din ta zo. Kenan dan ya rasayar da bayi kuma wannan gina din tana nan, wa sawfa tazallu ila al-abad al-abidina, ila abad al-abidina kenan. Da haka duk wanda ya alkhairi kansa yawa, bai wa Allah wani abu ba. Wal ayatu fil babi kathira. Ayoyi da ke cikin wannan babi na nuna yawaita aikin alkhairi da kuma cewa ai mutum ya yi aikin alkhairin nan kansa yawa, ayoyin suna da yawa matuka. Wa amma al ahadithu fa kathiratun jidda, haka hadisai ma suna da yawa a wannan babi. Wa hiya ghayru munhasira, har ma ba za a iya tantance su gaba ɗaya ba. Fa nadhkuru tarafan minha, da haka sai mu ambaci wani ɓangare na su irin waɗannan hadisai. Al-awwal, hadisin farko cikin wannan babi, an Abi Dharr Jundub bin Junada radiyallahu anhu قال قلت يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ Abu Dharr al-Ghifari ya ce sai na ce ya manzan Allah, ayyul a'mali afdal, wanne ne cikin ayyuka yake mafifici dan in yi shi? Kaga abin da sahabbai suke tambaya kullum, me zai kai ni aljanna, menene fa aikin alkhairi, me zai nisantar da ni daga wuta? Haka tambayar sahabbai take galiban. Irin tambayar da wuya ka ji yanzu muna yin ta. Akwai dai abin da ya iya shiga cikin ma'ananta kam da yawa cikin tambayoyi na fa'ida, me hukuncin kaza? Ai mutum kila yana neman hukunci don ya aikata. Me halaccin kaza? Ai yana neman da to bayan wannan kuma menene zan yi in samu kaza? Me yafi lada tsakanin kaza da kaza? Galibi ba mu da wannan mukarana na menene yafi lada tsakani da kaza da kaza. Idan ba mai guda biyu su zo sai mu ga wanne ran mai fusu sai mu ki, a maimakon mu sai mu fi, a maimakon mu binciki sunnar Manzon Allah wanne ne yafi yawan lada. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Yanzu misali, ga ciyar da miskinai, ga gina masallaci, ga gina makaranta, ga aikin haji, ga kuma umara. Wanne ne ya fi lada? Kar masu kuɗi su ce ku miskinai kun yi son kai, kun ce ciyar da miskinai gaba ɗaya ku. Maganin cikin hadisi ya ce ayyul a'mali afdalu, cikin ayyuka wanne ne mafifici? Kana sai manzo Allah ce al-imanu billahi, imani da Allah, domin sai da shi ne sauran ayyuka suke gyaruwa. Duk aikin da mutum zai in bai gina shi bisa ga imani ba zai zama karɓaɓɓe ba. Wal jihadu fi sabilihi, sai kuma jihadi, gwagwarmaya dan yaɗa kalmar Allah din. Wannan jihadi kuma dama abin da ake nufi gwagwarmaya, ko ka ce yunkuri, ko ka ce bayar da himma, ko ka ce zage dantse fi sabilillahi dan yaɗa kalmar Allah. Wannan zage dantse din kila ya zanto da baki zaka yi, kila ya zanto da harshe zaka yi, kila ya zanto da dukiya zaka yi, kila ya zanto da gangan jiki zaka yi. Da dukkan waɗannan ɓangarorin ana yin jihadi. An gane ku? Manzon Allah ce wal jihadu fi sabilihi, imani da Allah da kuma yin jihadi dan yaɗa kalmar Allah din. Ka zanto kai ne sanadiyyar ci gaban addinin musulunci a garin da kake ko a nahiyar da kake ko a garin da yake shine mazauninka, ko da ba nan da mahaifarka ba, ko a ƙasar da kaje, ya zanto ka zanto sanadiyyar ɗaukakuwar addini a wannan wuri. To wannan ai ba aikin alkhairin da yafi shi.
Jihadi ko da dukiya.
Ai na faɗa gaba ɗaya. Na faɗa gaba ɗaya. Ko da dukiya ko ba da. Qultu, sai na tambaye shi, na ce da shi ayyur riqabi afdalu. To na ji dangane da ayyuka kenan, amma wajen yantarwa wani wuya ne ya fi cancantar a yantar da shi? Abin nufi wannan bawa ne, wancan ma bawa ne, wancan ma bawa ne, adadi na bayi wanne ne ya fi cancanta cikin su in saye shi, in fanshe shi, in yantar da shi? Kana sai manzon Allah ce anfasuha inda ahliha wa aktharuha thamana. Anfasuha inda ahliha, bawan da yafi kima a wurin masu shi. Ka iya sa mutum na da bayi biyar, amma ga wanda ya fi so kila saboda ya fi himma, ya fi aiki, ya fi rashin ha'inci. An gane ko? Wa aktharuha thamanan, wanda kuma ya fi su yawan kuɗi idan an tashi sai. Wannan bawan shine wanda idan mutum ya yantar zai samu lada sama da sauran bayi da su kai shi ba. Bawan da yake da kima a wurin masu shi, sannan kuma in an tashi sai akwai tsada.
Kun ji da kyau? Qultu, sai na ce, fa in lam af'al, in ban aikata ɗaya daga cikin waɗannan ba da aka ambata, wato ban ciyar da ban yi jihadi ba, kuma ko kuma ban wato ainihin yantar da bawa ba. Kada sai manzon Allah ce tu'inu sani'an aw tasna'u li akhraq. Tu'inu sani'an, ka taimaki ma'abucin sana'a. An gane ku? Ka taimaki ma'abucin sana'a. Menene abin da ka taimaki ma'abucin sana'a? Idan kana da hanyar da za ka haɗa shi da abokanan hulɗa, ka haɗa shi da su. An gane ku? Idan kuma ya iya sana'a, ya ƙware, ya iya kafinta, amma baya da kuɗin injin sayan katako, to ko zakka ka fitar mai kwari, ba shi ya sai kayan aiki don ya haɓaka sana'arsa. Ya sono za ga ƙwararren kafinta muna da shi, amma baya da kayan aiki, banda zarto da guduma baya da komai. Idan ya zo yana son ya yi kujera, ko yana son ya yi kabot, ko yana son ya yi irin divider, ko yana son ya yi menene, sai ya je ya kai inyamurai sun gurje masa, baya da abin da zai abin nan. Sai ga in ya samu kuɗin gaba ɗaya su ne zai kaiwa. Kuma idan ya kai aiki su ki masa da gangan ko su yi mara kyau, kuma daga ƙarshe su zo su ta ɓata da customers ɗinsa. To ga mutum yana sana'a, ko bawan Allah ne musulmi, kullum ana sallah da shi a masallaci, ga sana'a ba da kayan aiki, sai ka ga menene za ka yi ka haɓaka masa sana'arsa, sai ka ɗauka cikin kuɗin zakka. Ko ma shi in kana ganin in ka ba shi kila ba da zuciyar da zai sayo, sai ka je ka sayo masa wannan, ka ce ga kayan aiki na sai maka sadaka fi sabilillah. Ka sai masa inji, ka sai masa kaza, ka sai masa kaza, kayan aiki na zamani. In mutum aikin walda ne ya kware baya da kayan aiki, shi ma haka. Dukkan wata sana'a, ko mutum ya iya tela ne shi baya da keke, sai ka sai masa keke. Ko bayan keken akwai keken surfani wanda baya da kuɗin sayansa, sai ka taimaka masa da shi daga cikin kuɗin sadaka. To manzon Allah yake cewa in ka kasa yantar da bawa sai kai wannan. In muna bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ji komai da wanda muke so da wanda ba ma so, sai dai mun ji kam dole baya da muka iya. Tu'inu sani'an, ka taimaki wanda yake ma abucin sana'a, aw tasna'u li akhraq. An gane ko? Ko ka koyar da sana'a din li akhraq, ga wanda yake dolo, akhraq mai ƙarancin tunani ke. An gane ko? To waɗannan duk idan kai suna cikin ayyuka da alkhairi da ake buƙata mutum ya kasance yayi. Mala ya ce as-sani'u bis-sadi, lafazin as-sani'u haka ne ko? Ko ba shi ba ne ba?
قلت يا رسول الله.
Qultu, sai nace ya qultu ya rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in da'uftu an ba'd al-amali, idan na samu rauni na kasa yin wani sashi na ayyuka fa me zan yi? Ara'aita in da'uftu an ba'd al-amali, ba na labari in da'uftu, idan na samu rauni an ba'd al-amali, ban samu daman yin wani sashi na ayyukan ba fa. Qala, sai manzon Allah ce takuffu sharraka anin nasi fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. In kai ba za ka iya yin alkhairi ba, ba ka da kuɗin da za ka je ka sai ba ka yantar, ba ka da abin da za ka taimaki mai sana'a, kai ko baka iya sana'a ba lantana ka koyawa wanda bai iya ba. Akharak wanda bai iya ba, kaga ba mi kenan. Ya zo yadda yake ummi bai iya kanikanci ba, sai ka sa shi a garejin ka har ya iya. Ya zo bai iya telanci ba, sai ka sa shi a shagon ka har ya koya. Ya zo bai iya aikin kafinta ba, har ka ajiye shi a rumfar ka har ya koya. Shine tasna'u li akharak. To sai ya ce duk inda ka sayan waɗannan, yana son da lalle a bashi wata ƙofa in ma ya kasa yin wannan. Sai manzo Allah ce ta kufu sharraka anin nas, ka kame sharri ka gabarin mutane. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsi, wannan sadaka ce kai wa kanka in ka kiwa mutane sharri, kamar kai wa kanka sadaka, kanka kai wa gata. Ka ji fadan Allah, in ma ka zama fi'ili la fi'ili lazimi ba muta'addi ba, lazim din ma jamid allazi la yati minhu mudari'un wala amrun. Gaba ɗaya idan dai ka zanto ƙarshe dai abin da zaka yi yadda ka san fi'ilin laisa a cikin Kano a hawati haka ma haka kake cikin mutane. To ya kamata da alal akalli sharri kar ka yi shi, kar ka zagi mutane, kuma in ana yi da wani kar ka sa baki, ko an fara yi sai ka dakatar, ka dakatar da burki. To alal akalli kai wa kanka sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin yana da wahala, haka za mu tarbiyyanci kanmu. Da wuya ka ji an zo ana yi da mutane baka sa baki ba, da wuya baka ƙara bayani ba, kai kanka ka ƙara sharri. To irin wannan idan an zo ana yi da mutum sai ka ce to yanzu me ya amfani abin da muke faɗa, tunda dai abin da wane yayi ni da kai duk mun yadda kuskure ne, shi yasa har muke aibata masa. To mu tashi mana ni da kai mu je mu same shi a gida mai masa nasiha. Duk wanda ya san idan ya zo wurin ka ya kawo sai gumi zaka faɗa haka ba zai yadda ya sake kawo ba.
Ka kai ka hana kanka sharri, ba za ka yi wa mutane sharri ba kenan. To amma mutane suna nan sun iya kunji kunji, a haɗa uban gida da yaransa, a haɗa matar gida da mijinta, a haɗa kishiya da kishiya, a haɗa ɗa da uba, a haɗa abokin da aboki, a haɗa makwabci da makwabci. Haka duk mutane suke da yawo da sharri, yawo da wutar baka. To Allah ya tsare mu.
Amin.
Wannan hadisi muttafaqun alaihi. As-sani'u bis-sad, lafazin as-sani'u ya zo da sadun al-muhmala wanda ba ta da dugo. Hadha huwa al-mashhur, haka ya zo a cikin hadisi, shine mafi shahara. Wa ruwiya da'ian, a wata riwaya da'ian ay za daya'in, wato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tu'inu sani'an, a wata riwaya tu'inu da'ian, ka taimaki da'ian wato za daya'in wanda karaya ta same shi, min faqarin, yamma saboda talauci, au iyalin, ko ba ko saboda yawan iyali, wa nahu zalika, da makamancin haka. Wal akhraq, idan an ce al akhraq, alladhi la yutqinu ma yuhawilu fi'lahu, wanda bai iya abin da yake son yayi ba. Yana son yayi aikin kafinta bai iya ba, kai sai ka zo ka ce zo in koya ma. Yana son aikin wanda bai iya ba, sai ka zo zo in koya ma. Yana son gyaran mashin, gyaran rediyo bai iya ba, sai ka koya mutane. Yanzu wannan shine tarbiyyar da addinin musulunci ya bai wa 'ya'yansa. Kowane makanike na mota a sami yara guda biyar 'ya'yan musulmi yana koya musu har su iya. Babu laifi kuma in sun iya ya ba su yanci su je wani wuri su buɗe gareji, ko da za su bi shi customers daga baya, ladan da ya samu wajen Allah ya fi kuɗin da su za su tara. In dai yayi dan Allah, in yayi dan ɗaukan shawarar manzon Allah da ya bayar cikin wannan hadisi, in yayi dan soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka tela ya zo ya ɗauki 'ya'yan musulmi ya koya musu aikin surfa ne, ko baka iya ba ga yadda ake, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Haka direba a samu wani adadi duk yaransa da suka fara tafiya, shekara 1 wata 7 wata 8 wanda ya iya mota, shekara 1 wata 7 wanda ya iya mota ya sallame shi, wanda ya iya mota ya sallame shi. Kafin a jima sai a ga yana da mutanen da ya koya wa mota wajen mutum 10, wani 15, wani sama da haka. In ba kai wannan nana, in ba wannan wannan nana. Haka kowace irin sana'a ake son kar mu rinka yi wa juna bakin ciki, mu rinka koya wa juna. Kowace sana'a haka ake so mu rinka yi. Amma abin mamaki yau waɗanda ba musulmi ba su ne za su yi wannan haɗin kan, mu musulmi mu kasa yi. Waɗanda ba musulmi ba su ne za ga da taimakekeniyar juna tsakaninsu da takaful ijtima'i a tsakaninsu, amma mu ba mu da irin wannan. Sai ga cewa suna da union ta 'yan kasuwansu wanda za a zo a buɗe rumfa ba a zuba mutum jari na wajen 100,000 ko 80,000 ko sama da haka ko ƙasa da haka, ya gudanar har zuwa wani lokaci har a zo a yaye shi, shi ma wata rana ya zama nashi. To wannan dole sai mun sa gaskiya, mu kuma ba ma son gaskiya ne duka sama da ƙasa. Yanzu idan ka buɗe wani shago ka ba wani kayan naira 200,000, to abin da zai faru, 'yan mata masu goro za su fara karya kantin. 'Yan matan nan masu lafta jan baki haka zo zana tallan goro zai fara samartaka yanzu yanzu. Kaga bai san ciwon kansa. Saboda haka an bar masa kuɗi kafin ya nuna ya je ya jawo wani abubuwa da yawa waɗanda suke masa ga kyauta ga ragi na babu gaira babu dalili. To kaga sai ya karye shi kuma ya karya ka. To kaga wannan shine ƙananan laifi da suke faruwa daga wajen ƙananan ɗin kenan na ƙasa. Illa man sha rabbuka. Na sama kuma duk wanda yake ya baka wannan jari ba ya so wata rana a ce ka samu yanci, so yake har abada a ce kai yaron sa. Da ɗai shi ba wai yadda za a ce wata rana ka ci gashin kanka, ga kantinka yadda yake da kanti kai ma kana da kanti, yadda yake da mota kai ma ka shiga mota, bakin ciki yake. So yake kullum kana kasan shi kamar an halicce ka dan shi. To kaga wannan rayuwa ce ta bakin ciki wanda waɗansu daga cikin manyan 'yan kasuwa suke ciki. Wancan kuma rayuwa ta rashin sanin kai wanda waɗansu daga cikin ƙananan 'yan kasuwa suke ciki. Kowa daga ciki akwai laifi irin nashi. Wallahi idan muka tsarkake zukatanmu, mu ne al'umma a nan ƙasar, ba za a dama ba sai da mu. Amma an taɓa yin wani lokaci da in ba Hausa Fulani za a yi Najeriya ko babu su. Amma mu ne yanzu ko Afirka in muka ce sai da mu za a yi, za a yi, amma in muka zama mutane sosai. Dole sai mun san ciwon kanmu na sama da na ƙasa. Tabbas akwai waɗanda suke taimakawa na ƙasar su, amma ba su da yawa. A kowane gari sai ka samu adadin sanannu ne, wani da wani da wani su kaɗai. Amma ko ina sai ka samu waɗanda suke danna na ƙasar su suka fi yawa. Ba sa son a ce wani ya taso, su dai kullum yan jari hujja ne, sai su, sai 'ya'yansu. Kai ne zaka zauna kana uban gidansa ba, yana uban gidanka, kana ta masa himma, kana ta masa himma, ana nan kuma ya zo fa kuma wata rana ɗansa da kwanan nan kai ka je ka sayo goron da za a raɗa sunansa, ko ka sayo goron da za a je a auren uwar wannan yaron, kuma wannan yaron zai zama uban gidanka. Dama da yaron ya gama sakandare ya fara zuwa kasuwa, ka fara ce masa chairman tun ma kafin uban ya mutu. Ma'ana kai ka yarda da maskana da kaskanci, da haka aka tarbiyyance ka, haka aka ajiye ka. To wannan na ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana rashin ci gaba. Dole muna buƙatar mu yi gyara cikin al'amuran manyan 'yan kasuwa da ƙanana.
Ƙananan 'yan kasuwa kowa ya san gidansa, kowa ya san iyakacin jarinsa, kar mutum ya ɗauko tafi ƙarfin jarinsa. Kar mutum haka kawai dan ya samu waɗansu 'yan kuɗi, an samu kasuwa ta yi har ya samu ɗan wani abu, ya rikice, ya ɗumauce, ya fita daga cikin hayyacinsa, ya shiga yin waɗansu bukatu wanda ba su ne gaskiyar abin da yake samu ba. Da ranar da kasuwa ta ja aka samu mako 2 ko wata 1 tsit, to kuma shi kenan sai ya gan shi kamar ruwa ya da kyau ban zakara, ya yi lamo ba ya da cewa. Ya so nawa mutum zai samu wani kura kuɗi su zo yiwu haka wata riba ta samu, idan ya tashin aure daga nan sai ya je Lobe ko Dakar. Allah wallahi da ga dama a yi hayar jirgi ko a yi hayar menene a je a yau. To daga nan wurin da an zo kuma da kasuwa ta dan tsaya wata 2 wata 3 kuma sai mutum ya zo lalace. Har yanzu akwai wani mutum da na sha ba da labarinsa a cikin karatu, ƙwararre ne wajen harkar gyara, ƙwararre ya isa wato makanike na a zo a nuna. Amma duk ranar da ya samu kuɗi, ya samu kuɗi da ɗan dama, to idan ya je gida ya zauna baya fitowa gareji sai kuɗin sun ƙare. Wallahi a gidan haya yake, amma yana da kan bene yake cinikin rago. Wallahi zai leko a juya ragon haka, nawa a sake juyawa haka, a juya shi haka, ya ƙirga kuɗin ya je hu. Sai an ji masa farfesu a kai masa can sama. Idan kuɗin sai ƙare ga kuma zai sauko. Mutanen sai a hankali, sai a hankali. Allah ya gane da mu. Yana nan ba abin da ya kulla har yanzu. Inda zai ji wannan ƙasar din zai ji ni. الثاني عن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo daga Abu Dharr al-Ghifari kuma dai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusbihu sulama min ahadiya, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Za a waye gari bisa ga kowace gaba ta ɗayan ku wato akwai sadaka da ake buƙatar mutum ya gabatar. Fa kullu tasbihatin sadaqa, kowace tasbih, kowace subhanallahi da mutum zai faɗa kamar ya ɗauki kuɗi ne ya bayar sadaka. Wa kullu tahmidatin sadaqa, haka kowace hamdala alhamdulillah da zai faɗa kamar ya sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, kowace hailala da zai faɗa la ilaha illallah kamar ya sadaka. Wa kullu takbiratin sadaqa, dukkan kabbara sadaka ne. Ma'ana mutum ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ya hada duka da tasbihi da tahmidi da tahlili da kuma takbiri kenan. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, bayan umarni da kyakkyawan aiki shi ma sadaka ne. Wa nahyin anil munkari sadaqa, haka hani daga mummuna shi ma sadaka ne. Wa yujzi'u min zalika, abin da zai wadatar in ma ba kai waɗannan din gaba ɗaya ba, ga abin da zai wadatarwa daga gare su shine mai rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, raka'a guda biyu da zai yi lokacin walaha, raka'a guda biyu da zai yi lokacin walaha, sai zan to kamar ya ƙunshi ne, kamar ya ƙunshi dukkan waɗancan ababen kenan. Wato sai zan to kamar ya fanshi dukkan waɗancan ababen na tahmidi da tasbihi da wani ne, ko kuma ya fanshi dukkan gabansa da aka ce akwai buƙatar ya bayar da sadakar su. Sadakar su kuma su ne waɗancan din subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. To kaga wannan na nuna muhimmancin sallar duha kenan. Hadisi Muslim ya rawaito shi. Sallar duha kuma ana yin ta ne da hantsi. Da hantsi shine kamar lokacin da rana ta riga ta fito, ƙwallon ta ya gama fitowa fili, daga nan har ta je tsakiya, da ta je tsakiya kuma babu sallar nafila kenan a wannan lokaci. Wannan lokaci shine ake kira duha, kuma mafi ƙarancin abin da ake a sallar duha raka'a biyu, mafi yawancin abin da ya tabbata cikin hadisi raka'a takwas, ko kai raka'a biyu ko kai raka'a huɗu ko shida ko takwas, kowanne hadisi ya tabbata a kai cikin waɗannan ɗin gaba. Kuma sallar walha ba sai tsofaffi ba, matasa ma suna yi. Galibi waɗansu sukan ɗauka sallar tsofaffi ce, har matasa suna yi. Sallah ce mai matuƙar lada ga wanda Allah ya datar da shi. As-sulama bi dhammi sin al-muhmala, za a yi wa sinun ɗin nan mara ɗigo, za a yi mata dhamma, wa takhfifil lam, lam kuma ba za a yi mata shadda ba, wa fathil mim, mimun ƙarshe a yi mata fataha. Sulama me ake nufi da shi? Al-mafsilu, Mahaɗa, mahaɗar gabbai kenan. Kamar nan gwiwa, kaga ai mahaɗa ce, mahaɗa ce ta zira'i da kuma dantse. To wannan shine. Haka kuma nan tsakanin cinya da abin nan gwiwar kafa, mahaɗa ce ta ƙauri da kuma wato ainihin cinya. Wannan suna ake kira mafsil, jam'in sa ya zama mafasil ke, shine sulama din. Ma'ana kowace gaba akwai sadakar da ake son ka bayar dan ka yantar da ita daga wata gobe kiyama. To wannan sadakar da zaka yi dan ka yantar da waɗannan gabbai shine sai ka rinka yawaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma ka rinka yin sallan walha. To shine ka bayar sadaka a madadin dukkan waɗannan mahadar gabbai din. Ina fatan kun bai hadisi. To tunda ko haka mutum zai ashe kenan cikin rayuwarsa ga abin da ya kamata, wato wannan yana cikin dangin ayyukan alkhairi. Kaga nan gurin an kawo tafannun kenan, ko kai wancan ko kai wannan. Dawa babin ya shafi yawaita ayyuka na alkhairi ko bayanin yawan hanyoyin ayyukan alkhairi, wanda in baka yi sallan duha ba kai wadancan, in ka wadancan kuma ba kai sallan duha ba kuma daidai yayi. الثالث عنه حديث na uku dai kuma dai daga gare shi, shi Mu'az bin Jabal, Abu Dharr al-Ghifari ke kala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha fa wajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu an at-tariq wa wajadtu fi masawi a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid la tudfan. Manzon Allah ke cewa uridat alayya a'malu ummati, an bujiro min, an nuna min ayyukan al'ummata, hasanuha wa sayyi'uha, kyakkyawan su da mummunan su. Fa wajadtu fi mahasini a'maliha, sai na samu cikin dangin ayyuka kyawawa na al'ummata da suke yi, al'adha yumatu an tariqi, abu mai cutaswa da mutum zai ɗauke daga kan hanya. Wannan yana cikin ayyukan alkhairin da aka nuna mun cewa in al'ummata sun yi sun samu alkhairi. Abu mai cutarwa ka kautar da shi daga hanya, kamar dutse, kamar kwalba, ko wani gilashi ya fashe, ko ka zo ka wata kusa, kila wani ya wuce da mota ya ta huda masa taya ko ta koma shi, ko kuma wani ya taka ta lahantar da shi, sai ka ɗauke ta daga wannan wuri ka je ka jefar da ita. Ko shara ta zo ta toshe hanyar mutane ba a bi, gwamnati ba ta ɗauke ba, an samu sakaci daga gwamnatin jiha ko karamar hukuma, kai kuma kana da hali a unguwarku, sai ka je ka nemo leburori da tifa ka ce a zo a kwashe sharar nan dan bayan Allah ta samu shaƙatawa. Duk ba al'azaba ne an tariq, duk na cikin ayyukan alkhairi. An nuna wa annabi cewa wannan yana cikin ayyukan alkhairi. Abu mai cutaswa ɗin nan ya shafi kowane irin abu, amma galibi in malami suka tashi bayani sai su faɗi ɗan kaɗan. Ya shine ɗauke kwalba, ɗauke dutse daga titi, ɗauke kaza. To banda wannan ɗauke shara ma yana ci. Duk abin da yake mai cutarwa a kan hanya idan ka ɗauke shi dan saboda bayan Allah su samu sararawa, to mutum ya yi aiki na alkhairi irin wanda ake buƙata. Amma su zo za ga shara ta shafe titi ta zo, mutane su kasa wucewa, masu motoci su kasa wucewa, kuma ga masu dukiya ga sunan gurin da yawa waɗanda mutum ɗaya da ya ga dama zai iya kwashe sharar ba abin da ya taɓa cikin kuɗinsa, bai ma san yayi wani abu. To amma aikin alkhairi ga mankatar ne na Ubangiji, sai ga wani Allah bai dace da shi gobe kuɗin kuma ya kasa yi. To wannan rashin da kare ce ai wai a Allah ne bai dace da ni bai kafa hujja da kaddara. In dai ya ji hadisin manzon Allah kawai ya aiki da shi kai tsaye, kare ce Allah ne bai yarda ba. Wa wajadtu fi masawi a'maliha, kuma na samu cikin dangin munanan ayyuka na al'ummata akwai annukha'atu takunu fil masjid, majina da za a tofar a masallaci, la tudfanu, ba tare da an binne ta ba. Wannan yana cikin mummunan aiki, tofar da majina a masallaci ba tare da an binne ba. Manzo Allah yana wannan magana daidai lokacin da masallacin sa ko shimfiɗa babu, sahara ce kawai. Da haka a ɗabi'ance kenan mutum yana ƙasa kawai ya tofa majina haka dan yana ganin bai bata kowa ba. To idan an tofar ɗin laifi ne, amma idan ana son aika fara laifin shine sai a binne, kamar yadda wani hadisin ya nuna. Kun gane ko? Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan yana nuna mana yawancin ayyuka ga sunan da faɗi da yawa, hatta kusar da abu wanda yake mai cutaswa daga titi, daga hanyar mutane. Arrabi'u, abu na huɗu, ko kuma wani lokaci kaga kwatami ya toshe, ruwan kwatami din yana ta bi kan titi. Kai ka zo za ka wuce da mashin, mai mota ya zo ya taka motar sai fallasa ma ya wuce abinsa, ba ya cutar da kai ba. To wannan abu mai cutarwa din yanzu dan kawai wani ya ɗauko leburori ya zo ya ba su ₦100 sun share, ko ya ba su ₦200 ko 300, sun wannan kwakwale hanyar ruwan ya wuce, hasara yi? Wallahi lada zai samu mai yawa in yayi wannan dan Allah. Lada zai samu mai yawa idan mutum yayi wannan dan Allah. To ballantana wani titin gidansa ne, amma muna da irin ba ruwa na irin ko oho ɗin nan.
Titin gidansa ne shi ma titin ya lalace kuma zai iya yi gyara, amma sai mutum ya kasa yi.
Ga masu zuba yashi a kan titi.
To kaga wannan kuma suna cutar da bayan Allah. Ka zo kan titi dai guda ɗaya ɗaya, kowa shi ke wucewa da mota, kila motoci ba za su iya wucewa ba, sai wannan ta sha ta ji jiki, sai wani ya zo kawai zai gyara gidan sai ya kashe muku titi da yashi, ba abin da ya dame shi, shi Alhaji ne, ko kuma ko ne ya ayyuhan nasu, ba abin da ya masa zafi, ba wanda ya sai masa magana, saboda shi ko kuna zaune gidan haya, shi kuma nashi ne yake cikin mallakarsa ne, ba wanda ya sa. Wannan ma kaga akwai cutar da bayan Allah ce. Da haka dukkan waɗannan ababai wanda muke raina kamar ƙanana, shiga haƙƙin jama'a ɗin nan shine Allah baya so. Laifin da kai tsakaninka da Ubangiji yana da sauƙi da kai istighfari Allah ya yafe maka in ya ga dama. Amma laifin da kai tsakaninka da dan adam, ka cutar da dan adam, wallahi in za ka je ka tare a Ka'aba gaba ɗayanka, kullum kai istighfari miliyan 1, wallahi tallahi Allah ba zai gafarta ba sai wanda ka zalunta ya yafe. Su abin da ake yaudarar mutane ma ai ba komai, sai a je haji a faɗa wa Allah sai ya haƙuri. Ka faɗa a nan gurin ma ai zai ji. A sai mutum ya je umara ya faɗa wa Allah ya ji, kuma ya dawo ya sake saba masa, ya je ya faɗa masa, ya dawo kuma ya sake saba masa. Duk muna da ƙarancin fahimtar addini ta wannan, ba abin da ba a so irin cutar da ɗan adam. Wato Ubangiji ta'ala laifi biyu ne dama ake saba masa su, ko abin da dokarsa ka taka baka cutar da kowa ba, dokarsa kaɗai ka taka, ko abin da bayan ka taka dokarsa kuma ka cutar da wani. To nashi din idan ya ga dama zai iya yafewa, amma ba ya yafe na wani, sai in wancan ya yafe da kansa. Ina fata an fahimta. Haka cikin ayyukan alkhairi akwai abin da idan kai tsakaninka da Ubangiji ne shi kaiwa bauta tsantsa, akwai abin da ya ƙunshi ɓangaren bauta kuma a take kuma yana kunshe da kyautatawa wani bani adam. Yanzu misali idan ka biya tiket, ka sai tiket, ka yi visa, ka tafi umara, ka je ka zauna goman ƙarshe kai tsakanin Madina da Makka, ka kashe kuɗi masu ɗimbin yawa, dala 2,000, dala 3,000 misali, ko sama da haka. Wannan aiki ne kai na ibada tsantsa tsakaninka da Allah, amma babu wani sofa ne na ihsani ga ɗan adam a cikinsa. Wannan aiki ne na lada, an yadda aiki ne na lada. To amma idan mutum ya zo ya ɗauki waɗansu kuɗi ya sai kayan abinci ya raba wa fakirai, talakawan gidan wane, fakiran gidan wane, marayun gidan wane, matan wane da suke cikin takaba ba su gama ba, ba mai ba su abinci, duk yayi waɗannan. Bayan gashi ya yi bauta ga Allah kuma nan take ya yi mai, ya yi ihsani ga mutane. To wanne ya fi lada? Wanda kai ihsani ga mutane. Ita umara ya kaji su ɗaya ka gama, aikin haji kaji su ɗaya a rayuwarka ya ka gama. Da kai ta maimaitawa duk shekarar nan, wannan kuɗin aikin hajjin nawa ne idan mutum zai je aikin hajjin ya dawo? Misali ka biya kujera naira 127,000 ko da 30 ko da 50 ko da 70. Wannan naira 170,000 mutum nawa za ka rayar da su? Mutane nawa za ka je asibiti duk ka biya kuɗin da za a yi musu tiyata su samu lafiya su tafi gidajensu? Amma sai ka tattara ka tafi umara, kuma ka je kai baka iya ma umaran ba. Ka je ka samu irin Laraba nan yan damfara bakin harami, Alhaji dawafi dawafi, ka ce eh dawafi dawafi dawafi, ka ce da kai aka yi ta janka, Allahumma, kai magana Allahumma barik lana barik lana fi ma razaqtana fi ma razaqtana wa adkhilna aljanna wa adkhilna aljanna wa barik. Wallahi wani balaraban kuskure yake karantawa. Dan wannan wa adkhilna aljanna akwai littafin sai akwai jimin sai ba a yi dago ba. Wa adkhilna aljanna to da ya zo karanta babu jimin ya kai kalla ya ce wa adkhilna alhanna, wa adkhilna alhanna, kaga bin janna alhanna kuka roka ku nemi aljanna ba, alhanna kuma shine ba lalle ba. Lalle ke ai ku roka muka aljanna rokan ma lalle. Kaga kai umaran ma baka iya ba. Gashi ka sha wahala, ga kuɗin jirgi, ga kuɗin zama hotel, ga cin abinci, ga rashin ganin iyalin ka je baka iya umaran ba kuma ka dawo.
Asara kenan.
Yanzu ya zama yayi wannan umaran goman ƙarshe, yayi har malamai, tsakanin malamai da attajirai da jami'an gwamnati, kowa dai goman ƙarshe ai mutum ai wani an je, wani na kasa, wani ya tashi sama, wani ya keta hazo, wani ya yi wacece. Waɗannan kuɗin da za su haɗa su zo su taimaka a 'ya'yan musulmi mana. Kowa kuka yake wai ilimi ya faɗa arewa, to zo su tashi ilimi mana da wannan kuɗin. Rabin wanda suka je umaran ƙarshe a Kano kadai da aka tara wannan kuɗin a kiyasin ku za su kai miliyan nawa?
Suna da yawa.
Rabin mutanen Kano kawai, banda na Abuja, banda na Kaduna, banda na Lagos, banda na Sokoto, banda na Maiduguri, banda na ina ne, rabin su kaɗai da suka je umarar ƙarshe. Kuma za ka samu wani wannan ita ce umarsa ta 10, wani ta 20, wani ta 10. To yanzu me suke yi? Waɗannan kuɗin su haɗa mana tsakanin su samu waɗansu amintattu, a zo a buɗe wata cibiya su taimaka wa musulmi waɗansu al'amura da suke buƙatar su. Ba da ana kuka ilimi ya karya arewa ba, to ya za a kashe shi? To duk waɗannan ayyukan su za mu rinka kallo menene yafi yawan alkhairi ne tsakanin abin da kai kaɗai alkhairin ya tsaya, tsakanin abin da bayan kai kayi ibada ne zuwa ga Ubangiji kuma kayi ihsani zuwa ga bayi. Shi yasa Ibn Taymiyyah yana da istinbadi mai kwari, yake cewa Ubangiji ta'ala yana son mutum da yake yin kyautata alaƙarsa da ubangijin kuma nan take kyautata alaƙa tsakaninsa da mutane. Yace da wannan shine sinadarin shiga aljanna. Yace shi yasa yake jira ababe guda biyu. Yace kamar Allah ya ce kul inna salati, sai ce me, wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sallata da yankana duk gaba ɗaya waye mallakar waye? Sai ce sallah ɗin nan mu'amala ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Yankan nan idan kai za ka ciyar da nama, mu'amala ce tsakanin bawa da bayi. Kaga sai ce sai aka haɗa su wuri ɗaya a aya. Haka fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Salli li rabbika ay sallah kenan. Wanhar shine soke raƙumi dan ka ciyar da naman sadaka alai ko a hadaya. Idan kai sallah ɗin nan mu'amala ce tsakaninka da Ubangiji. Idan ka ciyar da raƙumin nan kuma waye mu'amala ce tsakaninka da Ubangiji. Sai ce dan haka Allah ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Ma'al ladina taqaw, waɗanda suka yi takawa tsakaninsu da Ubangiji, wal ladina hum muhsinun, da masu ihsani zuwa ga mutane. Dole sai ka haɗa biyu. Sai ka ga me yasa kai ka haɗa biyu? Amma mutum ya tawo mai ta umra sau 10, sau 15, sau 30, sau 20, wani ma kuma, wani kuma ya tafi yanzu kai ya sai ma tiket ka je umara, amma ba zai baka rabin kuɗin ba. Dan Allah na ba bakin ciki ba ne. Ka ba ni kuɗi na mana soke aljihu, dole sai na je. Kai ka je Allah ya dawo lafiya Alhaji kana da kuɗi ka, amma ni ba ni na da bukatu na ba. Amma sai ka ce dole wai sai dai ka ba ni tiket.
Akwai wani ma faɗa yake.
Eh?
Wai zan su tara wai haji zuwa tara.
Wannan dai duk yana daga cikin mu ba mu ce kar mutane su je umara ba, amma abin da muka ce su yi muƙarana tsakanin me? Tsakanin wannan aikin lada ne, wannan aikin lada ne, su ga wanne ne amfanin su. Muƙarana wannan ita ake so, kuma ita wannan muƙarana ba bisa ga son zuciya ba, bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الرابع عنه أن ناسا قالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. Wannan hadisi na huɗu shi ma dai an karɓo daga Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa anna nasan qalu ya Rasulullah, waɗansu mutane sun je suka ce ya manzan Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, ma'abuta dukiya sun tafi da ladaddaki, sun riga sun yi fintinkau wajen lada. Yusalluna kama nusalli, suna sallah irin yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasum, suna yin azumi yadda muke azumi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma kuma suna sadaka da rarar dukiyarsu. Fudul jam'i na fadl, fadl ko ma zada an haja, rara, abin da ya dadu akan buƙatar ka ta yau da gobe, abin da ya dadu akan gidan shiga, akan injin sana'a, akan ciyar da iyalinka, akan kaza, akan kaza, wannan ranar dukiya shine bi fuduli amwalihim. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, amma suna sadaka da ranar dukiyarsu. Wannan shine abin da talakawa suke koki a kai. Sallah muna yi tare da su, azumi tare da su, amma in an zo wajen sadaka mu ba mu da abin da za mu yi sadaka, ba mu da ranar ballantana mu bayar, su ko suna da rara mai yawa ta dukiya, da haka sai suke sadaka cikin wannan ranar dukiya din. An gane ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi, shin Allah bai sanya muku abin da za ku sadaka da shi ba? Tasaddaquna, za ka yi shadda akan sinun da kuma akan sadun da kuma dalun. Tasaddaquna asalinsa ta tasaddaquna, fa udghimat at-ta'u fi sadi, sai aka shigar da ta ta biyu a cikin mai sad, sai zanto tasaddaquna kenan. Yanzu ko ba Allah bai sanya muku abin da za ku rinka yin sadaka bihi da shi ba? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowane subhanallahi fa sadaka ne, wa kulli takbiratin sadaqa, Kowane Allahu akbar sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, kowane alhamdulillah sadaka ne. Wa kulli tahlilatin sadaqa, kowane la ilaha illallah sadaka ne. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da kyakkyawa sadaka ne. Wa nahyun anil munkari sadaqa, hani daga mummuna sadaka ne. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, a cikin gabar ɗayan kuma zakewa matarsa da zai saduwa ta aure ɗin nan sadaka, ita ma sadaka ne. Kalu, sai suka ce ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Yanzu mutum zai je ya biya buƙatar sha'awarsa game da ƴa mace, matarsa ta aure, kuma ya zanto cewa yana da lada a wannan? Qala, sai manzon Allah ce ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alaihi fiha wizr? Ku bani labari da a ce ya sanya wannan gabar tasa cikin haramun, shi zai to yana da zunubi akai? Kamar sun ce eh. Sai ce fa kazalika idza wada'aha fil halal kana lahu ajr. To haka idan mutum ya sanya cikin halal, to wannan ma kuma zai kasance yana da lada. Ashe ayyukan alkhairi suna da yawa. In baka da kuɗin sadaka, ga hailala, ga tasbihi, ga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, daukewa matarka kewa shi kansa, wato lada zaka samu a ciki. To a wani hadisin ko wata riwayar da ba wannan ba, lokacin da manzo Allah ya faɗa wa talakawa haka, sai suka je suka yi ta yi. Su ma masu kuɗin sai suka ji labari, sai suka ci gaba da sarka, kuma su ma suka ci gaba da wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai talakawa suka sake komawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce abin da ka faɗa mana muna yi kuka ne, su ma sun ci gaba da yi. Sai manzon Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan fadalan Allah ce ke ba da ita ga wanda ya ga dama, ba yadda za ku yi sai dai ku yi haƙuri. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To ka ci fa abin da masu kuɗi za su samu inda za su daure, su cije, su dage, a yi sallar da su, a yi azumin da su, a zo zakka sun bayar, mu ko mun karɓe ko. To kuma su a zo ana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kuma su ma suna yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk abin da ake na alkhairi ɗin nan aji su ma suna yi. To wallahi sun riga sun wuce kawai, sai dai ba yadda kai, ba yadda kai, sai dai a lokacin ba hasara zaka musu ba, ta zaka ya Allah ba ni irin nawa da nema in yi irin yadda yake yi ɗin nan, ba ni dukiyar irin tasa in yi irin aikin da yake da alkhairi irin wannan. Sai kai wannan abin da ake kira gibta da manzon Allah ya ce la hasada illa fi sanatayn kenan. Mutum biyu, ɗaya mai alqur'ani ya san shi yana aiki da shi daidai gwargwado, sai ka ce ya Allah ba ni ilimi irin nawa ne ma in yi aiki irin nashi. Ɗaya mai dukiya yana ta amfani da ita wajen ayyukan alkhairi, sai ka ce ya Allah ba ni dukiya irin ta wani ne ma in yi aiki irin nawa ne. Manzo Allah ce in banda wannan ba a duka buraci wani abu ba a duniya. Ba ni irin nawa ne ba tare da ka roki aiki irin nashi ba, ya zama shirme. Ko wani mutum babban attajiri a garin ku ga kuɗi amma baya aikin alkhairi, ya Allah ba ni kuɗi irin nawa ne, bai halatta kai irin wannan addu'a ba. Wallahi bai halatta ba. Isa nawa za mu tashi roƙa mu roƙi kuɗi? Wa ya taɓa ganin annabi ya roƙi kuɗi tun da yake a duniya? Ba inda annabi ya taɓa roƙar kuɗi. Haka na faɗa mana a tafsiri a Maiduguri, malamai sai raddi kace kace kace, aka ruwaito duk ga hadisai aka babbani na sai to mu karanta hadisan. Sai aka zo wajen Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina, suka ce annabi ya roƙi kuɗi. Ce ina inda aka ce kuɗi? Al-gina aka ce, wadata. Kuɗi su ne wadata? Wadata aka ce, ba a ce kuɗi ba. Sannan kuma Allah ya ansa roƙon annabi ko bai ansa ba? Ya ansa ko? To amma tare da haka annabi ya mutu kuma ana bin shi bashi. Ashe menene algina din? Wadata. To su ne kuɗi? Ba su ne ba. Dan za ka ga mutum ga kuɗi, ga kuɗi amma bai da wadata. Shi yasa annabi ce algina ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Wadata wadata zuci kenan, talauci kuma talaucin zuci kenan. Duk kuɗinka in kana da talaucin zuci, matalauciyar zuciya, kullum sai kuka. Duniyar nan kaza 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 kaza. Allah ya baka da yawa, ya baka da yawa, ya baka da yawa, amma baka cewa alhamdulillah. Kullum ce kake aikin jiki ake yi. Kaga wannan matalauci ne ƙwarai da gaske. Matalauci ne sosai. Annabi bai taɓa roƙon kuɗi ba tun da annabi ke, amma zai roƙi arziki, zai roƙi wadata. Sai ga annabi ya ce Allahumma arzuqni kaza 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 warhamni warzuqni wajburni, ce warzuqni ya ce, bai ce a bashi kuɗi ba, warzuqni Allah ya arzuta ni ya ce. Ko kuma sai ku ɗauka arziki shine me? Kuɗi. Ba kuɗi ne arziki ba. Arziki yana da yawa.
Sai na karanto musu aya, Allah ya ce afalam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin tabsiratan wa zikra li kulli 'abdin munib wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, ruwa daga sama mai albarka, fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha talqun nadid. Sai ce me? Rizqan lil ibad. Rizqan lil ibad. Duk wannan abin da ya wuce a baya sunan shi mai arziki, da ruwan sama da girgije da hazo da tsirrai da dabino da menene sunan su mai arziki. To annabi sai dai ce ya Allah ba na arziki, sai Allah ya ga wanne ya dace da kai sai ya baka. In ya ga kuɗi za su zama alheri sai ya baka, in ya ga gidaje za su zama alheri ya baka, kayan noma zai zama alheri ya baka, fuloti za su zama alheri ya baka, wadatar zuci ta dace da kai kuma ya baka. To sai me? Amma ka ce ba ni kuɗi, ba inda aka faɗi wannan. Kai ma ka je umara ka roki kuɗi. Sai mutum ya roki wadata, babu laifi wannan. Mutum ya roki albarka. Idan kana kasuwanci, ya Allah samun albarka cikin kasuwancin nan. To sai Allah ya bincika ya ga wace albarka ta fi dacewa da kai, albarkan yawan jarin, albarkan kaza, albarkan kaza, albarkan kaza, albarkan kaza. Wani ma sai ga an baka albarkar mutane ko da jarin ka baya da ƙarfi. Amma zan zana zaka je ka tsaya a baka kayan miliyan 1, miliyan 2. Wani idan ya je ko da za a bashi kayan miliyan 2, ya ce ga miliyan 1.5 zai ci ko rabin, ba da alfarmar da za a bashi. Amma kai a baka, Allah bai baka arziki ba. Wani ya je da kanshi a hana shi, kai kuma kai sako kai ce in dai wani ne ya turo, sai a ce an dai wani ne ba wasa ku bashi. Ba Allah ya baka arziki ba? Wannan shine arziki. Amma mutane ba sa fahimtar wannan, da yawa cikin mutane ba sa fahimtar wannan. So suke su ga kuɗi ɗin ruru ga su a hannunsu. Idan aka baka waɗannan kuɗin ruru ga su a hannunka, wani soja ya zo ya yi juyin mulki ya ce da kawai ya soke naka, ba sun zama bola ba. Yi so nawa aka yi wannan? Ko shi kina alal kalli azzaliman masu mulki su je ka tara nairorin da yawa kuma an karya darajar naira. Shi kenan. Da haka sai mu roki wadata kenan. Ni ban san lokaci ya tafi haka ba, ku yi haƙuri na shiga da yawa yau kenan. فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. الدثور بالثاء المثلثة الأموال. Abinda ake nufi ad-duthur da sa'un ɗin nan mai ɗigo uku ita ce al-musallasa mai ɗigo uku kenan. Al-amwal dukiyoyi, wahiduha dasrun, mafradin sa shine dasar. To sai mu dasa aya a nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafe mana. Ban an kara cewa lokaci ya tafi. Mai tambaya ta farko yana cewa wai dan Allah wace hanya zai bi don ya haddace Alkur'ani mai girma? Hanyoyin hardar Alkur'ani suna da yawa kuma sukan bambanta daga mutum zuwa mutum domin yanayin lokaci da shi mai son ya haddan yake da shi, da kuma kaifin kwakwalwarsa da kuma shekarunsa, shin ya manyanta ko saurayi ne ko yaro ne ko menene. Amma dai abin da ke taimakawa mutum wajen hardar Qur'ani dai ya zanto yana da yalwar lokaci. Yalwar lokaci ɗin nan ya zanto alal akalli kullum kana da awa 2 zuwa 3 na shi Alkur'ani ne, ba abin da zai shiga cikin shi sai Alkur'ani. Awa 2 zuwa 3. Kai ne za ka zaɓi lokacin da ya kamata ka yi. Sannan kuma abu na biyu ya zanto an sami malami wanda zai ɗora maka daidai. Don wajen ɗorawa, in an ɗora ma daidai za ka haddace shi a daidai, in an ɗora ma kuskure kuma za ka haddace bisa ga kuskure. To da haka sai ka samu malami da ya iya karatun Qur'ani wanda zai ɗora maka karatun daidai wa daidai. To in dai ka samu waɗannan al'amura guda biyu, yalwar wannan lokaci da kuma ƙwararren malami, kawai sai ka sa himma ta yadda babu fashi, babu sakaci. Bi iznihi ta'ala Allah zai taimake ka.
Babu wani rubutu da ake don a sha a haddace kafin?
Ba wani rubutu a iyakacin sani da za a ce gashi ka je ka wanke ka sha kawai ka haddace Alƙur'ani, babu shi. Wannan duk gardawa suna yin su, allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana da wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra da wani nazalu min alqur'ani ma huwa shifaa'un da wace ce wace ce. Wannan duk ba tabbas ba ne. Ina ga wanda sun sha wannan ba iyaka, waɗansu ma suna haɗawa da Sai a daka shi, sai a rinka sa, idan aka yi rubutu sai a riƙa barbadawa a ciki ana sha. Wai shi alhuda huda sarkin karatu ne, wai in ya tashi daga wannan bishiyar kafin ya je wancan ya sauke alkur'ani. Duk wannan kurafat ne na gardawa da ake ta faɗa su. Mun ga sun wanda sun sha wannan, sun sha, sun sha, sun sha alhuda huda, in sun cinye nawa ma ba ma sani ba, amma kuma har yanzu ba su samu wani har da alkur'ani ba. Saboda haka in dai ka samu wannan, ka tsara lokacin ka kana yi, bi iznillahi ta'ala Allah zai taimake ka. Kai dai ka samu yalwataccen lokaci, inda sun samu ne lokacin ya zanto ka kasa shi biyu in kana da awa 3 din. Kashi ɗaya ya zanto na yin harda ne, sabuwar harda da zaka yi. Kashi ɗaya ya zanto na muraja'ar abin da ya faru ne a da, wato yin tilawar abin da ya riga ka haddace da. Misali shi na yin harda ɗin alal akalli ya kamata ya zanto bayan sallar asubahi, ko in za ka iya tashi da wuri kafin asubahi da awa 1. Misali ka tashi ƙarfe 4 ko 3:30 in za ka iya wannan. To duk abin da kake so ka haddace a wannan yanayi ne sosai wanda yake taimakawa mutum ya harda duk abin da kake so ka haddace. In ko za ka wannan tsarin, to ba kai babu doguwar hira da daddare, sai ka saba kanka yin barci da wuri, ƙarfe 10 ka yi barci. Duk wanda ya barci ƙarfe 10, idan ya tashi ƙarfe 4, kaga ya samu barci da yawa. Domin 11, 12, 1, 2, 3, 4, 4, ya samu awa 6 kenan. Lafiyayyen awa 6. A awa 6 kuma aka yi barci da an samu da yawa. Ko da likitoci sun ce kai awa 8, amma dai kana ganin awa 6 ka samu barci sosai da sosai. To idan ka tashi kai wannan awa 1 din, ya danganci ƙarfin kwakwalwarka. Wani cikin awa ɗayan nan zai iya haddace aya 10, wani sama da haka, wani ƙasa da haka. To wannan sai zanto na harda ne. Kuma yana daga cikin tsari mai kyau, idan misali awa 1 zan haddace aya 10, to bayan an yi sallah kuma na haddace wannan aya 10 tun kafin a yi sallah, bayan an yi sallah kuma sai in ba da minti 30 ƙara maimaita ta ne bayan na haddace ta. Saboda masu harda da dama kuskuren da suke yi, in mutum ya ɗan haddace ya haka ya buɗa da kaya ya riƙe ya rufe ya buɗe ya karanta da kai ya ji ta zo sau ɗaya, sai ya ɗauka shi kenan ya haddace. Galibi gaskiya wannan bata zama hadda sosai ba sai an ƙara maimaita ta. Ba na manta lokacin da muke haddan Qur'ani, bayan mutum ya je ya rubuta a allo ya bari ya haddace, kuma sai a baka tarbi ka riƙe a hannu, a ce ka sake biya abin nan da ka haddace so cikin tarbi. Kaga da yawa kenan. To irin wannan haddace idan ka yi ta sai kaga ta zauna dafa an duk inda ka jawo aya, alhamdulillah tana zuwa da gaggawa. A iya samun kurakurai saboda mu'jizan Alkur'ani, ba wanda zai ce ba zai iya yin kuskure ba. Amma dai alal akalli in ana sauraron ka za a ji cewa eh lallai wani kan har da shi ba wai buga buga ba ce ba, ta gaske ce akwai ta. Amma in kawai ka haddace daga haddace alhamdulillah yana gama da aya 10, sai ka tashi ga waɗansu, ka shiga waɗansu harkoki, gobe ka sake ɗora wata 10, sai ka ji ta can baya tana nema ta warware, sai kana gina gaba baya tana rushewa. To in dai za ka iya haddacewa awa 1, to minti 30 kuma sai ka ware kawai muzakararsa ne wannan wanda ka haddace ɗin. Kuma ni a shawara ta, gobe idan ka zo kar ka ɗora sabo, awa 1 da rabin ne duk muzakarar na jiya ne shi kaɗai kai ta maimaitawa. Jibi sai ka ɗora sabo, gobe kar kai kuma sai jibi kuma ka ɗora sabo. To in dai ka haddace duk abin da ka haddace a wannan matsayin, za ka ga cewa ya zauna da fa'an sosai da sosai. Amma ba ka sai ka har da rabi da rabi da yawa da za ka ce wani mahaddaci ne. Ni idan ni zan musu jarraba ban yarda da haddasu ba, amma sai in ji an ce wani mahaddaci ne. Duk mutumin da kowane izu na Alƙur'ani sai ka faɗi sau uku ko sau huɗu an tashe ka, ni gani nake baka haddace Alƙur'ani ba. Kowane izu a ce sai ka faɗi sau uku sau huɗu. Kai, ya dai yi laushi, amma dai gaskiya bai haddace Alƙur'ani. Aikin harda idan ka jawo izu biyu, izu uku a zo ta hajji ɗin nan, duk mutane sun riƙe Qur'ani kamar su cinye ka. A ja izu dai rabin izu dai ya kai lafiya, to wannan akwai harda ke. Ko da ke tahajjudi akwai tsoro, wani lokacin mutum gaban sa na faɗawa ga waɗansu sun sa shi a gaba kamar mayu. Sai ya kuskure. Wani lokacin numfashi kawai za ka yi sai wani tuna ma gaban kai ba tsayawa kai ba da wannan. Amma dai abin da nake so in ce gaskiya mutum ya samu dai alal aƙalla idan ya koro izu ɗaya izu biyu za a ji daram ɗin nan. Kuma wannan izu ɗaya izu biyun ba wai a Bakara ba, da kuma tsakiya da nasi da ko ina. Ka san akwai wanda ya yi laushi suratul Bakara can duk ba su da wahala. To amma idan aka zo tsakiya inda rikici yake nan ne inda abin nan. Wasu suratul Araf dangantakar take da ita da Yunus da Shu'ara waɗansu wurare duk a ji ka shanye su daidai wa daidai, to wannan hadda ta daidai. To wannan shine abin da zai taimaka maka har da kuma ka yi ta roƙon Allah subhanahu wataala kana addu'a. Idan dai ka fara kar ka fasa. Abin da ke cutar da harda, ka fara yau ka haddace aya 10, gobe ka haddace aya 10, jibi ka haddace aya 10, wata rana sai ka fashi kuma wajen sati ɗaya ba kai ba.
In dai ka yi lissafi ka tsaro, to ko da shekara za a yi kanka yadda wannan abu ya karye, sai kuma wani abu ya zo na rashin lafiya wanda babu yadda za ka yi. Ka ko tafiya za ka yi, a cikin halin tafiya ya kamata kana cikin karatun Alƙur'ani. Na sha faɗa mana cewa galibi ni ƙa'idar da na ɗaukan wa kaina yanzu, misali, ina faɗa ne don saboda wanda zai iya jarraba ya gani. In ni zan tuƙo motata daga Gadon Kai in zo nan, ba kowa cikin motata, daga Gadon Kai zuwa nan gurin ina buƙatar minti 20. To cikin minti 20 ɗin nan bi iznihi ta'ala zan yi izu 2. Kuma in zan koma minti 20 kuma zan yi izu 2. Kaga a cikin mota kawai na yi izu 2. To in zan tuka mota kuma a ce in tafi Kaduna, in ba da masu surutu muke tare da yawa ba, to kaga daga nan zuwa Kaduna awa 2 ko awa 2 da rabi ɗin nan, to insha Allah zan yi izu 10. Haka in naje dawowa kuma zan yi izu 10. To kaga in ka saba kanka wannan shikenan, Qur'ani ya riga ya zame maka jiki kenan. To amma lokaci ya samun kasala ta dan adam, kai ka ɗin ne ma kuma ka kasa karatu din, ko kuma kun shiga mota da masu surutu ba za ka iya ba. Amma dai ka ɗauki wata ka'ida na kawai kana cikin sa koyaushe. Shi Alqur'ani, ilimi gaba ɗaya in general da kuma Qur'ani, idan aka fara ba a san farawa, ba a san kai koma baya. To kaga dole sai mutum ya sa himma. Shi na Ali Na Mangi yake cewa maganin samun sa himma, sai ka dawwama in ka soma, ko mai wahala ka zama, rungume ilimi a dama, rago ba za ya sha zuma ba. Wannan yake cewa wai wasu suna cewa ya halatta wa mutum yi wa matarsa ƙarya don a samu zaman lafiya. Ya akwai hadisi na annabi da ke cewa ƙarya ba ta da laifi cikin wurare guda uku: amma mutumin da ya wa matarsa ƙarya, ko mutumin da ya ƙarya don ya sasanta mutane guda biyu da suke gaba da juna, ko kuma ƙarya a fagen yaƙi don ka yaudara abokin adawarka.
Karatun biyu ke.
To wannan babu laifi.
Wace iri gare mana?
Shi kenan, ai ka ce a karatun biyu ke an yi tambayar, kaga da na san ma an yi da ba zan faɗa ba. Wannan kuma yake cewa wai hadisi ya tabbata ne akan cewa ba a maimaita jami'i a masallacin da yake da limami ratibi. Akwai hadisai da asar da Nasiruddin Albani ya kawo, Allah ya kansa gafara, cikin littafin Tamamul Minna, wanda suke nuna karhanci, makaruhi aka ce ba haramun ba, na maimaita jam'i a masallacin da yake da limami ratibi. Wannan kuma yake cewa wai shin mace wadda take da juna biyu za ta iya yin haila? Ina jin wannan mun taɓa ansa wannan tambayar, cewa duk jinin da mace za ta gani in dai tana da juna biyu ba haila ba ne ba. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Da haka ba zai hana ta ta yi sallah ba, zai hana ta azumi ba, sai dai a nemi sababinsa daban don a magance shi. Wannan ko ta hanyar zuwa asibiti kenan don a samu likita. Amma dai shi jinin da mace za ta gani tana cikin haila, tabbas zance mafi inganci ba jinin haila ba ne ba. Tana cikin kai tana da juna biyu ba jinin haila ba ne ba. Wannan yake cewa wai idan ya fitar da zakka a ina ya fi kyau ya saka ta? Shin ya baiwa miskinai ko kuma ya gina makaranta ko masallaci? A'a, baiwa miskinai, domin gina makaranta ko masallaci an yi saɓani akan yin hakan da kuɗin zakka. Malamai sun yi saɓani. Akwai malaman da suke ganin cewa gina masallaci da makaranta zai shiga cikin kalmar fi sabilillah, don haka kenan za ka iya bayar da zakka wajen ginin masallaci ko ginin makaranta. Akwai malaman da suke cewa a fi sabilillah ɗin nan ya taƙaitu ne akan yaƙi, ba za su iya faɗaɗa ma'anarsa ba har ya shafi ginin makaranta da masallaci. To kaga in ka ba miskinai, wannan kaulan wahidan ne, babu wani saɓani, kowa ya yarda cewa in ka ba miskinai ta yi. Wai gaskiya ne annabi ya ce bayan rasuwarsa idan an zo faɗin attahiyatu za a ce assalamu, ba za a ce assalamu alaika ayyuhan nabi ba? Yadda dai hadisin yake, Abdullahi dan Mas'ud ne yake cewa lokacin annabi na da rai idan mun zo karatun tahiyya mukan ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan annabi ya bar duniya sai muke cewa assalamu ala nabiyyi.
Allahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Abdullahi da Mas'ud su sahabbai haka suke. Lokacin rayuwar Annabi sukan ce assalamu alayka ayyuhan nabi sun zo karatun tahiyya. Amma bayan Annabi ya bar duniya sai suke cewa assalamu ala nabi, domin alaika din lokacin baya gaban su. Ina ba ta kun fahimta. To da wannan ne wasu malamai suka ce a yau idan mutum zai tafiya abin da ya kamata ya faɗa kenan, ba zai ce ba assalamu alayka ayyuhan nabi, sai dai ce assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Waɗansu kuma sukan ce dan ka ce assalamu alayka din baka yi laifi ba, kamar su Sheikh bin Baz kenan, suka ce domin akwai hadisin da Annabi yake cewa babu wanda zai mun sallama face sai Allah madaukakin sarki ya dawo mun da raina da in mayar masa sallama nan a ko ina mutum yake. Yace to idan ka ce assalamu alayka ɗin nan kai izina da sanar masa da ake kamar ga ka gashi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ijtihadin da su Sheikh bin Baz suka yi. Waccan ko magana ta farko wadda Nasiruddin Albani ya karfafe ta cikin sifar salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake cewa shi ɗalibi ne, gashi bai kwari cikin harkar karatu ba, to amma kuma gashi kuma yana son aure, wata shawara zan ba shi? To wallahi matsalar ka dai kai ka fi sanin ɗan adam shi fi kowa sanin kansa. Akwai lokacin da aure ke hana karatu kan, akwai lokacin kuma da ba zai hana ba. In mutum yana da gatan da za a tallafa masa wajen gudanar da matar a gidansu, to sai ya aure don ya tsare kansa daga yawan tunani, ya tara hankalin sauri guda. To amma kuma in dai irin auren da za a yi maka na je ka mutu, auren je ka mutu shine lokacin da kake biki kowa ya kawo shi, amma amarya na tarewa kwana biyu sai ga ita daga ka fara jan ido. To kaga irin wannan haɗa shi da karatu zai wahala matuƙa. Ba zan baka ansa guda ɗaya ba a nan gurin, ballantana ce na hana ka aure ko kuma na hana ka yin karatu. A gaskiya in mutum yana da wanda zai tallafa masa yin aure ɗin nan zai fi samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma in baya da wanda zai tallafa masa fa, to akwai matsala ƙwarai da gaske. Allah ma ya ce wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da halin riƙe mace to su yi haƙuri har Allah ya wadata su daga yalwarsa, su rinka yin azumi. Dan shi abin da yasa ke jin tsoro aure ga ɗalibi akwai takalif na cikin rayuwar aure, na gudanar da matar da kula da lafiyar ta, cinta shanta da tufafinta, ga kuma ɗaukar nauyin karatun ka kai kanka kuma karatu yana buƙatar wannan. To wani da zaran ya aure sai kaga karatun ya dakata gaba ɗaya. To ballantana idan aka yi aure akwai tsammanin za a iya haihuwa nan da wata 9 masu zuwa. To kaga yanzu ba matsalar matar ba ce ita kaɗai, matsalar ɗan ne da sauransu. Duk dai wannan yana ba akan samu bambanci tsakanin wani zuwa wani. Akwai wanda yana da aure da komai kuma zai auren sa kuma kaga yana yin karatu bai samu abin nan ba. Akwai kuma wanda ba zai iya yin wannan ba. Don haka da na san ka sai in san shawarar da zan baka, da na san ka ni personally. Yanzu cikin waɗanda muke mu'amala da su ne ce mun zai aure ko zai aure, na san wanda zan cewa eh ka yi, na san wanda zan cewa ba zai yi ba. Ka gani saboda idan ka san halayyar mutum ta yau da gobe ko yanayin yadda yake gudanar da rayuwarsa ko a ina yake zaune, to sai ka san irin shawarar da zaka ba mutum na cewa yayi ko kar yayi. To ina ga sai mu dakata ana. Akwai yan uwa da suka ce wai ga yaya ba su ji an ce a nemi taimako ba, duk da cewa satin da ya wuce an fara maganar wani asusu na alheri da aka buɗe. Kamar yadda muka faɗa dai tun nan wakilan masallatai guda huɗu da nan da Usman bin Affan da kuma masallacin Yankaba da kuma masallacin Beirut Road mun gana a nan gurin, kuma yau ma mun sake ganawa kuma a wani matsugunin daban don tantance abubuwan da ya kamata mu yi. Kuma abin da dai muka kai gare shi na shawara har ya zuwa yanzu shine wato waɗannan masallatai guda huɗu su ne za mu fara neman taimako a cikinsu, kuma kowanne sau ɗaya a wata don kar mu gunduras. Abin da ya sa muka yanke wannan, muka ce idan muka ce duk sati ko duk bayan kaza kwana kaza, to su kansu masallatan za ka samu suna da ayyukansu na yau da gobe, to sai mu hana musu neman taimakon ayyukansu. Amma in muka nema sau ɗaya a wata za su iya afuwa. Don haka da nan masallacin Ungogo da kuma masallacin Ansarullah na Dakata da Beirut Road da Usman bin Affan da masallacin Juma'a na Ɗorayi su ne aka ce za a riƙa neman taimako din a yanzu, amma sau ɗaya kaɗai a wata. Kamar yanzu.